أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقنا الإخلاص والتوفيق والسداد في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, insha Allah yau 27 ga watan ɗaya kenan, shekara ta 2026 ta miladiya, wacce kuma ko da yake abin da ya kamata ma na fara faɗa kenan, wato 8 ga watan Sha'ban na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Insha Allah za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Ibn Jabir Aljazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. Muna cikin babi wanda yake mana bayani game da adab. Mai da na sha bayani, wato adab shine kawo kyautatawa a cikin ayyuka na ibada. Wannan babu kuma muna yin bayani ne akan wato adabu safar, ladabi idan mutum zai tafiya addinin musulunci. Malam ya ɗauko bayanai da yawa, ya kawo mana hukunce-hukunce na su kansu tafiya ɗin da kuma adab, wato ladabubbuka waɗanda suka ƙunshi wato yanayi na tafiya. Ya kawo mana tun daga na ɗaya, mun karanta tun daga na ɗaya zuwa na shida, a zuwa na huɗu ko zuwa na huɗu. Na huɗun na ƙarshe shine inda malam yake cewa lalle yana daga cikin ladabi shi matafi yayi tafiya a cikin jama'a, wato kada ya tafiya shi shi kadai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato matafi shi kadai shedani ne, mutum biyu kuma shedanu ne su biyun, amma matafiya su uku su ne matafiya. Wannan hadisi ne mai kyau wanda ya sa malamai suke kawo ladabi na cewa lallai idan mutum ya tafiya kada ya dinga tafiya shi shi kadai, saboda tafiya yanayi ne na wahala, akwai wahala, sannan kuma akwai bakuntaka da kuma tunkara abubuwan da ya danganci hatsari da sauransu. To idan mutum shi shi kaɗai ne zai sha wahalar yadda zai gudanar da abubuwa ko wata matsala idan ta same shi. Amma aƙalla idan mutum uku ne, kamar yadda muka yi bayani, insha Allah wato za a samu sauƙin haka. Da yadda za mu tashi yau shine na biyar. Malam ke cewa an yu'ammira rakbu al-musafiruna ahadan minhum yatawalla qiyadatahum bi mashhuratihim, liqawli rasul sallallahu alaihi wa sallam: idza karaja thalathatun fi safarin falyata'ammiru ahadahum. Manzo Allah sallallahu ko kuma falyu'ammiru ahadahum. Malaki cewa na biyar din wato shine lalle matafiya su sanya guda ɗaya daga cikin su ya zama to shugaba ne, ma'ana su shugabantar da wani daga cikin abokan tafiyarsu, wanda kuma za su yi hakan ne a sakamakon shawarwarinsu, su zauna su ga cewa wane ne mafi cancanta. Idan so samu ne a ce su fahimci su ɗauki wanda wato ya fi sani, yake da ilimi na yanayi na tafiya, sannan kuma yake da ilimi a addini game da duk wata matsala da take iya bujirowa wajen tafiya, musamman ma kuma ya zamanto wayayye. To wannan zai iya fuskantar matsaloli da za su iya tunkaro su. Don haka ana so sanya lalle mutum guda ɗaya zamanto shugaba, domin idan ba sanya shugaba ba, matsalar da take faruwa shine idan wani al'amari ya zo musu sai a rasa wane ne yake da bakin magana a cikinsu, ko kuma nawa za a je. Misali a ce samu matsala akan hanya ko da jami'an tsaro, sai a rasa wane ne zai zama shugaba wanda zai bayanin abin da ya faru, ko kuma wanda zai zartar da hukunci kan abin da za su tsaya kansa na ka'ida.
To duk ana samun irin wannan matsalar. Ko kuma misali a ce wani abu ne wanda ya shafi, Allah kiyaye, a ce ya shafi hatsari, yaya za a yi da shi wannan mutum? Asibitin nan za a kai shi ko kuma gidansa, da sauran dai abubuwa dai da yawa waɗanda suke iya tasowa. To wannan ya sa lalle ana so a samu shugaba, kuma hatta hanyoyi suna iya rarrabuwa, a ce abu can ko abu nan. To idan babu shugabanci a tsakani, tana iya yiwuwa sai a samu jayayya. Amma daga shugaba yanke hukunci kan abin da yake kallon mafi rinjaye ko kuma mafi cancanta, sai ya ce abu guri kaza, to shikenan babu musu, sai a fatan alkhairi a ciki. To shi yasa lalle ana so a samu shugaba, kuma ba shekaru za a duba ba, kamar yadda na faɗa, a samu hankali da tunani da kuma ilimi a wajen wanda za a zartar da shi ya zama to shugaba ɗin. Kuma cikin ilimin ya zama ya haɗe har da ilimi na sanin kan hanyar ko kuma inda za a je, da kuma sanin irin gwagwarmayar da ake fuskanta a cikin ita tafiyar. Tafiya ce ta kasuwanci, ko tafiya ce ta zumunta, ko tafiya ce kamar misalin a da irin ta yaƙi. To ana so a samu wanda yake ƙwararre akan irin wannan nau'in tafiya. Dalili ma yake cewa li qauli rasuli alaihi salatu wassalam, domin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza kharaja thalathatun fi safarin, idan mutane uku suka fita zuwa wata tafiya da za su yi, fal yu'ammiru ahadahum, lalle su shugabantar da ɗaya daga cikin su. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai na shida, malik ya ce an yusalliya qabla safarihi salatal istikara. Yana da kyau wanda zai tafiya kafin ya tafi ya sallata istikara. Kenan kaga tafiya ka nemi zaɓin Allah a cikinta, kar ya zama to kawai dabara ka ce da fahimtar ka da sauransu aka yi tafiyar. Ko da ko abun a bisa alƙawari ne aka ce ka je yau ko kuma lallai ka je rana kaza, ka dinga kallon kan cewa kamar yankakken al'amari ne, lallai a wannan ranar sai ka tabbata inda aka ce da kai ka je. Duk da haka ka nemi zaɓin Allah subhanahu wataala. Tana iya yiwa idan kai istikara sai ka ga wata matsala ta same ka wacce ta hana ka zuwa wannan gurin duk da muhimmancinsa, ko wannan garin duk da muhimmancin ka je a wannan lokacin. Daga bisani tana iya yiwuwa sai ya bayyana ka ga irin hatsarin da yake kan hanya. Ko kuma ya zama watakila idan ka je a wannan lokacin zuwan naka ba zai amfanar ba, shi ma gurin wanda zaka je ko ofis ɗin da zaka je da sauransu watakila su ma sun samu matsala. Ranar da aka canza sai a ce ai gwanda ma baka zo yau ba, sakamakon istikara ɗin. To idan mutum ya istikara lalle zai samu alkhairi na tafiya. Allah zai zaba masa abin da yake shine mafi alkhairi. Mala ya ce dalili ko shine li targibin rasuli alaihi salatu wassalam fi dalika, saboda kwadaitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin haka. Hatta innahu kana yu'allimuhum iyyaha kama yu'allimuhum as-surata min al-Qur'an al-Karim. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya wa sahabbai istikara, addu'a ta istikara kamar da yake koya musu wata sura ta al-Qur'ani. Wa fi jami'il umur, da kuma dukkanin al'amura ma idan mutum zai gudanar yayi istikara, kamar abin da ya shafi neman aure. Samari ana yin istikara idan za a nemi aure. Kawai abin da mutum yake nema shine kyakkyawa a irin yadda zuciyarsa take so, kuma har ma ya dinga sautuwa idan bata kula shi ba, ko kuma idan bai samu shiga ba, ko kuma a'a idan ya daɗe yana neman auren ya samu shiga ɗin, amma sai wani lamari ya zo watakila auren yana nema a samu tangarɗa, sai hankalin sai tashi. Don a lokacin da za ka yi aure, rayuwa ce da ake tunanin idan mutum ya ake tunanin za ta zamanto ta dawwama, wato tun daga sanda suka yi har zuwa mutuwarsa, kuma wala Allah ta zamanto masa ma matarsa ma aljanna. To amma da yawa ba ma mai da muhimmanci akan yadda za mu nemi zaɓin Allah. Su mata ba sa mai da muhimmanci akan yadda za su samu, za su nemi Zaɓi na Ubangiji subhanahu wataala cikin mazan da za su aura. Kamar yadda su kuma mazan ba sa neman zaɓi na Ubangiji. Kawai ita mace in dai wanda take kallon yayi mata, musamman ma tsari na halitta, ko kuma a'a mai wadata ne, yana da shi, yana aiki, yana waye da sauransu, to shikenan. Ko kuma shi dan wane ne. To Allah ko shine san alkhairi. Kar ka ga cewa ko tana zuwa islamiya, a'a, zuwa islamiya wani abu ne mai kyau, amma Allah madaukakin sarki shine ya san abin da yake mafi alkhairi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa jamaliha wa li diniha, fadfar bi zati dini tarbat yadaka. Ana auren mace saboda dalilai guda huɗu: ko saboda tana da dukiya, ko saboda dangantakar ta ita yar wane ce, ko kuma saboda tana da dukiya, kamar irin abin da ake a yanzu. Mafiya yawan mutane sun fi son auren ɗauki sandanka, a ce tana da gidanta, tana da abincinta, ba ma illa ma kuma a ce ta haɗa ma tana da mota, sannan ko tana da hanya da kuɗi suke zuwa mata. To da waɗansu mazajen suna son irin wannan saboda wato a ci bilis, ba abin da ya sha musu kai. To haka nan kuma akan yi aure saboda me? Saboda kyau, cewa ita tsaleliya ce irin yadda yake so, ya dinga siffanta ta ga abokansa, ko ya dinga ɗauko hotonta yana nunawa saboda a taya shi yaba mata, dan ya ji daɗin kan cewa lalle kyakkyawa ya aura. Ba me ci gaba haka? Ba ci gaba ba ne ko kaɗan. Ba hana ka ka auri mace kyakkyawa ba, ko ta zamanto mai wadata, ko ta zamanto yar dangi, ko kuma yar wani, duk ba hana ka ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wani kuma yana auren mace ne saboda mai addini. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fadfar bi zati dini tarbat yadaka. Fadfar bi zati dini, kai ƙoƙarin dacewa da ma'abociya addini, tarbat yadaka, sai hannayenka sai albarka, sai riba. Abin da ake nufi, sai zaman ta kyau ku ta kyau, kuma sannan ƴaƴayen ku su zamanto masu albarka. Saboda haka kar ka yarda daga cikin irin wa'inda suke cewa idan baki ba sai rijiya. To duk wannan yanayi ne da ake so a yi istikara. Ko kasuwancin nan da kake kallo, da yawa mutane daga sun ga wani yana kasuwanci irin nau'i kaza, kawai ido a rufe sai su faɗa wai yana samun kuɗi. Da za su tambayi tarihin sanda ya fara wannan kasuwancin, to tana iya yiwuwa aƙalla ya kai shekara 20 ko shekara 25, ko kuma a'a mafi kankanta a ce ya yi shekara 10 yana wannan ciniki. Saboda haka ya san daɗinsa, ya san wahalarsa, ya san maslaharsa. Idan aka samu matsala cikin business ɗin, ya san yadda ake ƙoƙari a samu daidaito. Amma kai yanzu nan kawai kana kallo kawai, a ai wane ribar da ya samu ba na fa kaza kaza, har trailer ya saya, ya canza mota yar kaza waye da sauransu, ya yi gida, wataƙila ba har ya haɗa da aure. Kai ma so kake yanzu yanzu nan kai kuma kai kamar nasa. Akwai kuskure a cikin wannan. Ba hana aka mutum ya sana'a ba, ko kawai idan ya fahimci wata sana'a mai alkhairi mai kyau a ce shi ma ya yi ta, ba hana aka yi ba, amma ya nemi zaɓin Allah. Za ka yi mamaki wani ƙanƙantar sana'ar da yake, amma ko irin albarkar da take tattare da wannan sana'ar. Wani shago za ka gan shi yana da shi, kayan provision ne, ba su taka kara sun karya ba, amma za ka yi mamaki Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa riga da wando, gida, iyalansa, duk baya samun matsala cikin wannan. Amma ya daɗe ya horu a kai, ya san lissafin, ya san yadda yake. Kai kana kallon ba ma illa irin mu da mun kusan mu zama 'yan fansho. Idan mutum ya gama aiki ya ci sa ya samu giratutarsa, yana samun yar miliyan ɗansa, miliyan 3 ce, 5 ce, 10 ce, a ai shi gashi mai kuɗi. A Yohana ma yana da shagon da kayayyakin cikin su gabaki ɗaya ba su wuce naira 400,000 ba, ga yadda yake, ai shi gashi mai kuɗi. Sai je kama shago wanda yake double ɗin na wancan, ya zuba wajen naira miliyan 2. Kaga shi a tunaninsa zai dinga samun ma ninkin abin da wancan yake samu. Wallahi bai wasa ba, shekara ba za ta dawo ba sai an zo ana kallon shagon, wato ana kallon sararin shagon, alhali da duk ya tunkushe shi da kaya. Da shi yasa ba lokaci guda ake koyon sana'a ba, sannan ko ka istikara.
Akwai da yawa waɗansu idan sun ƙare aiki suka samu kuɗi, sai ka sun je sun buɗe gidan gonar kaji. Ka haɗa kanka da ciwon kai. Kaza? Ai sai dai wanda bai shiga ciwon, sai dai wanda bai shiga harkar ta ba. In ka ga wanda zai jure mata, to wanda ya daɗe ne ya santa sosai. Amma wallahi in kana neman abin da zai ja maka hawan jini, ka shiga harkar kaza kai tsaye. Kuma ka je ka zuba kuɗinka a ciki gabaki ɗaya ka saka ka gani. Wani lokacin cin sai sun zo dab da sanda za a ɗebe su. Fita za ka yi baka wuce awa 3 ba, in ka je kana sai ka tada 10 sun mutu. Wallahi. Da za ka fita ka tafi neman mai saya, tana iya yiwuwa ka za ka sake ganin waɗansu mutu. Kuma ka nemi mai sayan ka rasa. To shi yasa wannan take ana so a nuna mana kan cewa lalle istikara tana da matuƙar muhimmanci. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya wa sahabbai istikara kamar yadda yake koya musu suratul Qur'ani. Amma da yawan ma'anar mun haddace ta. Mala ya kawo ne ya nuna mana muhimmancin aita, amma bai kawo mana hadisin ba. Yadda ake yin ta shine mutum zai sallah raka'a biyu. Idan ya raka'a biyu, wasu daga cikin malamai kamar Ibn Baz, idan ban manta ba, cikin fatawa ɗinsa, a cikin fatawarsa yake cewa kana iya cikin sallah, idan bayan ka ƙare tahiyya sai ka karanta ta. Sannan kuma kana iya yi a wajen sallah, bayan ka gama sallah sai ka yi ta. Sannan wasu daga cikin malamai suna ƙara makala mata waɗansu abubuwa da suke taimakawa wajen amsa addu'a. Kamar kafin ka yi ta kana iya fara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ka yi ta ko da waɗansu kalmomi na jinjina ga Allah, duk da ke abin da yake cikin ta ma haka ne. Sannan bayan ka ƙare, ka ƙare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tana na cikin Hisnul Muslim: Allahumma inni astaghfiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ana zaka faɗe shi, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw tarwayar wa ajilihi wa ajilihi, faqadurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw tarwayar wa ajilihi wa ajili, fasrifni anhu wasrifhu anni wa qadur li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. Abin da mutum zai faɗa kenan, ita kenan istikara. Ko daga farko farkonta idan ka lura abin da yake tattare da ita ya ishe ka kai da kan cewa wato lalle wannan miƙa wuya ne ga baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala cikin abin da ka sa a gaba. Domin ka ce Allahumma, ya Ubangiji, inni astaghfiruka, ina neman zaɓinka, bi ilmika, da ilmin da kake da shi, wa astaqdiruka, ina neman ikonka da isarka, bi qudratik, ka gani, da ikon da kake da shi. Haka ne ko? Wa as'aluka min fadlikal azim. Allahumma inni astaghfiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlikal azim. Ina roƙonka daga falalarka mai girma. Ka gani? Sai mutum ya ce me? Wa anta alamul ghaib ne? Wa as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam. Allah kai kana da iko, ni ba da iko. Kuma Allah kai ne ka sani, ni ba sani ba. Anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin gaibi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah idan ka san cewa wannan al'amarin, sai ka ambace shi. Misali ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna zawaja wance, na ba mu sata amsa. Ha? Allah in ka san cewa auren wance a gare ni, ha? Khairul li fi dini wa ma'ashi, zai zama to alkhairi ne a gare ni a cikin addini na da rayuwata da ƙarshen aƙibata, ƙarshen al'amari na. Saboda haka faqadurhu li, ya Ubangiji ka yassar ka wa yassarli, wato ya Ubangiji ka bani ikon yi. Sannan wa yassirhu li, ka sawwaka mini, ma'ana duk wata hanya da zaka isa zuwa ga wannan burin naka na aure ko kuwa burinka na kasuwanci, Allah ya sawwaka maka. So barik li fi, sannan ya Allah kai mini albarka cikin sa.
Sannan ɗayan ɓangaren kuma, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharru li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, idan ka san cewa wannan al'amarin zai zama to sharri ne a gare ni, a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to sai ka ce me? A wata ruwayar aka ce wa ajilihi wa ajilihi, wato zuwansa a gaggauce da zuwansa a jinkirce. Saboda haka fasrifni anhu, ya Allah ka kautar da wannan al'amarin da gare ni, wasrifu anni, ka kautar da ni daga gare shi, wasrifu anni, sannan wannan al'amarin ka kautar da shi daga gare ni, kuma al'amarin shi ma ka kautar da shi daga gare ni. Saboda ka yi hannun riga kenan. Wa qadur li alkhaira haythu kana, ka kudurta mini alkhairi duk inda yake. Kuma raddini bihi, sannan ka amince mini, ka gamsar da ni, ma'ana ka yadda wannan alkhairin ya tabbata a gare ni. To ka idan ka duba abin da yake cikin ta, lalle ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah subhanahu wataala. To idan za ka yi tafiya ana so ka yi wannan, kuma ko da tafiyar nan ta zama wata tafiya wacce ka saba, ba wai sai ka zama to bako a cikin tafiyar ba. Na bakwai shine an yaqula inda mugadaratihi almanzil, a lokacin da zai bar gida ya ce bismillah, ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan kowa ya iya ko? Idan mutum ya zo ƙofar da zai fita sai ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, sai ya sa wace kafa, hagun ko dama? Amma sanda zaka shiga gida ma fa dama ka sa, zaka fita ba zaka sa hagun ba? Ba bambanci? A dai duba dai da kyau. Ha? To, masha Allah. Shi gida da shigarsa da fita daga gida dukkanin su dama ce. Ban ɗaki yanzu za a shiga hagun, in za a fito dama. Masallacin za a shiga dama, in za a fito hagun. Eh? Masallaci ba? Dama, masallaci dama ce ko hagun ne? Eh? To ko ba ku aiki za a yi akai? To an ba ku aiki ku zo da shi. Tunda na ga kun kowa ya jajirce akan nasa, da a ce sai sai ne sai na faɗa. Amma kowa ya je bincika ya gani. Shiga da fita duk dama ne, ko shiga dama ne fitowa hagun ne? Na'am? Rayuwar duniya ita ba ta da daɗi? To alayi halin shi masallacin za a fito daga hagu yake fitowa. Saboda ai shi cikin masallaci din wato ko da yaushe ana nuna ina ne fifiko. Shi gida da gida da waje kusan duka ɗaya ne. Baka san ina ne yake alkhairi ba, tana iya yiwa alkhairi ya zama to yana waje ko ya zama to yana cikin gida. Amma shi masallaci tabbas lalle masallaci ya fi ko ina alkhairi. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka, a doron ƙasa babu wani guri wanda yake mafi alkhairi fiye da masallaci. Yasa ma kaga shi idan zaka shiga ai kaga addu'ar da kake, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, bayan kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga rahama. Sannan zaka fito kuma Allahumma ftah li abwaba fadlik, falala kake nema. To idan mutum ya zo fita zai ce bismillah tawakkaltu ala Allah, ina wato da sunan Allah, kamar wato zaka fara tafiyarka da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula wala quwwa, ba ni da wata dabara, wala quwwa, ba ni da wani ƙarfi, illa billah, sai dai ga Allah. Sannan sai ka kara Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla. Yayin da ka fita kenan wannan, wancan sanda zaka fita. Idan ka fita kuma Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla. Ya Allah, ina neman tsaronka, ina neman tsari daga gare ka, an adilla, kada na bata. Ina neman ka tsare ni ya Allah, kada na bata, aw udalla, ko kuma batar da ni, aw azilla, ko na zame na bar turba madaidaiciya, aw uzalla, ko kuma a batar da ni. An gane ko? A zamar da ni. Aw ajhala, ko kuma da wani aiki na wawanci, na wauta, aw yujhala alayya, ko kuma ayi mini. To wannan yana da kyau sosai wannan addu'ar. Har ma idan zaka tafi masallaci ana so ka wannan addu'ar in ka kama hanyar ka ta tafiya masallaci. Musamman ma irin wannan fitar, muna ji muna gani ga wani ladani ko an yanka shi an cire masa makogwaro. Na haka zaka fita musamman ma irin su sallah asuba kuma wani lokaci ne, sai ka roki Allah subhanahu wataala da irin wannan. Ka fito ka ce Allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla ko aw me aw ajhala aw yujhala alayya. Bai za rakiba, idan mutum ya hau abin hawa, qal, sai ya ce bismillah wa billahi wallahu akbar. Sai ce bismillah, ina farawa da Allah, da sunan Allah, shine bismillah, wa billahi, ina dai fara da sunan Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, babu wato babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai dai ga Allah, al-ali, Allah maɗaukaki, al-azim. Anan malam ya kawo wannan al-ali al-azim, mafi girma. Masha Allahu kana, abin da Allah madaukakin sarki ya so shi yake kasancewa, wa ma lam yasha lam yakun, abin da Allah bai so ba baya kasancewa. Subhanallazi sakkara lana hadha, aminci wato tsarki ya tabbata ga wanda sakkara lana hadha, ya hore mana wannan. Domin abin hawa da kake kallon horiya ce, ba ma wai horiya ta kuɗi ba, eh ya hada da horiya ta kuɗi da kuma horiya ta me sarrafa shi. Ba dan Allah madaukakin sarki ya hore maka wata ya zaka hau keke na kafafu guda biyu sai rara ko ka dinga tafiya ba tare da ka faɗi ba, ka dinga challa gudu. Har wani lokacin ba dan karambani ka dinga ɗaga kafa gaba kana tafiya. Akwai masu wannan ko? Ko ka hau kan mashin ka zage iya gudunka, wanda daga nan sai tafi Abuja, wani Lagos akan mashin. To horiya ce ta Allah. Wani ban da horiya ta Allah, ta za ka tunkari doki ka ce za ka haushi, ka sarrafa shi ka haushi? Ko jaki wallahi ba zai hau ba. Domin jaki da kake kallon sa ƙarfi ne da shi da juriya. Ana kallon sa kamar dolar dabba, amma zai wahala kamar ka samu mai juriyar jaki. Masu nazari suna cewa ko doki ba shi da juriyarsa, yana da ƙarfi fiye da jaki, amma a juriya bai kai jaki ba. Duk da ana doguwar tafiya da shi, amma yana da buƙatar huta, yana da wane ne. Amma jaki zaka naga masa kaya, kai ma ka hau kai. Doki bai fiye ɗaukan wannan abun ba. Wannan sai raƙumi, amma shi ne kat, shi ko wannan baka masa. To sai mutum ya faɗi wannan addu'ar: ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, subhanallazi sakkara lana hadha. Sarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan. Wa ma kunna lahu muqrinin, alhali da can asali ba mu kasance masu iya jujjuya shi ba. An gane ko? Wato masu iya sarrafa shi ba, shine wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, lamun qalibun, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Kaga wannan kana tabbatar da Allah subhanahu wataala kan cewa ko ba daɗe ko ba jima zaka koma zuwa gare shi. Allahumma inni as'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa. Ya Allah, ina roƙonka cikin wannan tafiyar tamu albirra, ina roƙonka na zamanto mai biyayya. Albirra wato shine mai nagarta, na zamanto nagartacce a cikin tafiyata. Wa taqwa, sannan ina roƙonka jin tsoron Allah cikin wannan tafiyar ya Allah, wannan tafiyar tamu. Wa min al'amali ma tarda, a wannan tafiyar ya Allah ina roƙonka ka hore mana aiki wanda kake gamsuwa da shi, kake yarda da shi. Allahumma ya Ubangiji, Hawwin alaina safarana hada, ka sawwaka mana wannan tafiyar tamu. Wa tawi anna bu'da, ya Allah ka nannade mana nisanta. Sai ka tafiya mai nisa Allah ya kawo muku ita cikin sauƙi. Ta ina? Sai ka ga Allah ya bewa abin hawanka nagarta. An gane ko? Sai ka ga Allah ya kawo maka duk wani sauƙi a cikin tafiya. Kamar irin a yanzu wani guri akwai go-slow, duk inda ka tafi sai ka ga Allah ya yayi maka. Bayan ana nufin cewa tana iya yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki mai iyawa ne a rage maka tsawon hanyar. Amma yawanci wato wannan abin da ake nuna wato shine ka tafi salin alin ba tare da wani abu ya tsaye da kai ba. Yanzu a motar ka kana cikin tafiya sai aka ce taya ta fashe. Wannan tafiya za ka yi ta cikin sauri kuwa? Zai wahala, tilas a samu tsaiko. Ba ma illa ce a garin ma da ta fashe ɗin baka da safiya. Kaga sai an je an nemo, sai an samu wani abun hawa ɗin an je an so ma tukuna. Kaga an sami tsaiko kenan sosai. Ko misali a ce ta lalace, ko ta buga, ko ka to ka samu gosulo. Sannan na ji an ce an samu wani gosulo ko kan titin Zaria nan ne, an samu wani gosulo da an yi wajen awa awanni ba awa ɗaya ba. Tsakanin kan titin Zaria ko akwai dai wanda muka yi magana da shi, na manta daidai gurin da yake gaya mu. Ana samu haka. Sannan ni ba zan manta ba, muna aiki a ma'aikatanmu da yake aikinmu muna kewaye haka da mota a wannan lokacin. A nan ƙofar ruwa za mu je Kurna, daga nan ƙofar ruwa wani gosulo da muka taɓa samu. Sai da na nuna direba na nace kaga ƙarfe kaza bari ka ga wurin nan kafin ya warware. Rana Asabar ce, ranar da 'yan kasuwa suke shigowa sosai. Wallahi sai da ya zo ya haura kan awa ɗaya sannan muka bar wajen. Ana matsawa a hankali. Kaga yanzu mutumin da yake a Na'ibawa ya samu hanya mai kyau a ce babu tsayawa ya kama hanya ya awa guda. Na san ya ci ƙarfin Zaria in dai babu inda zai tsaya. Zai kai rabi ko fiye da rabi a tafiyarsa, amma ka tsaya guri guda. Saboda haka to ana so mutum ya dinga roƙon Allah subhanahu wataala, sai kaga Allah ya taimake shi, wato Allah ya sauwaka masa hanya. Wani lokaci na to nan ina da huɗuba, ban farga ba lokaci ya riga ya ƙure, ko ne nake da huɗuba ina wajen aiki. Na taho nan wajen su Kano Capital ɗin nan duk saboda iyayen yara sun zo ɗiban 'ya'ya ana samun gosulo. Gashi ko in nace zan bi ta can shi kuma ina samun gosulo na su Danja. Wallahi ba zan manta ba. Na ce kai Ubangiji da Allah ka bani saukin hanyar nan, saboda ba na so a ce na jinkirtar da mutane da yawa. Saboda bai wuce sauran minti 10 ba na duba na gani. Sannan na zo na yi alwala na taso, na taho a mota. Da na shiga sai na tuna da addu'ar nan na yi ta. Wallahi ina rantsuwa da wallahi tun da na taho babu wani abu da tsaye da ni. A wannan ranar na ga wannan, ina jin ma sai da har na gaya wani abun nan. Tun da na taho wata danja wani wane ne su kansu mutanen su ma sanda na zo inda ake ɗiɗɗiban ɗalibai ɗin kawai sai na ga an riga an gyara gurin sarari. Tafiya kawai nake. Ina zuwa sai na ga na zo har masallacin Jigir ban wuce 1 da rabi da minti 5 ba wallahi. To kaga wannan duk rage maka nisan gurin ne a sauwaƙa maka kan hanyar ma ba tare da ka samu wata matsala ba. Amma hanya ana iya tsawaita maka ita ko ka samu jami'an tsaro kan ɗan abin da bai kai ya kawo su riƙe ka. Wani lokacin ma suna takama su a tsaye suke a wajen su aje ka inuwa. Sai an kai an kawo sannan sake ka, duk ba sa yin wannan? Suna yi. To ana so mutum ya yi ƙoƙari duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya dinga yi. Don akwai alkhairi a ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa. Ga abin da mutum yake cewa kenan. Yake cewa yawa wajen addu'ar ko Allahumma hawwin alaina safari, Allahumma hawwin alaina safarana hadha, da suka ma safarina nace safarana hadha zai zama wa tawi anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Ubangiji Allah kai ne wato as-sahibu fi safar, ya Allah kai ne wanda nake tare da shi a cikin wannan tafiya, kai ne abokin tafiya. Allah ba shi da aboki, amma abin da ake nufi shine kana tare da Allah subhanahu wataala. Wal khalifatu fil ahl wal mal, Ya Ubangiji, kai ne tamkar madadi a cikin iyalai da kuma dukiya. Ma'ana kai ne khalifa, kai ne mai kulawa da iyalai na da dukiyata. Kana mika Allah subhanahu wata'ala wato ya zama mai kulawa da iyalanka da kuma dukiyarka. Allahumma inni a'udhu bika min wa'atha'i safar. Ya Allah, ina roƙonka daga irin wahalhalu da ake samu a sakamakon tafiya. Wa ka'abatul manzar, da mummunan gani a cikin halin tafiya. Ka'abatul manzar, mummunan gani kenan, duk wani abu wanda ke mai muni, abin da ya shafi hatsari da sauransu, kana roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare ka. Wa kaibatul munqalab, ina roƙonka ya Ubangiji ka tsare ni daga kaibatul munqalab, shi ma dai da wato dawowa wacce take ɗauke da asara. Kai ba daga kaba, taɓewa, taɓaɓɓiyar dawowa mara asara wacce take ƙunshe kai da asara. Wasu ilmanzar, da dai mummunan gani din, fil mali, a cikin dukiya, a lokacin da mutum ya dawo kenan ko, wal ahli, da kuma iyalai, wal walad, da kuma 'ya'ya. Ana roƙon Allah subhanahu wataala ya kare maka duk waɗannan abubuwa naka wanda ka mallaka. To kuma ka mika gurin wanda ka mika wa Allah subhanahu wataala, wato wanda kuma shine da mai isa shi akan wannan. Wannan yana daga cikin ladabi da ake so matafiya su dinga yi. Duk wannan ana so lokacin da ka hau mota za ka yi kafin ka tafi. Kana zaune, sai dai har idan ka fara tafiya ne sannan ka tuna to walafi wani, sai ka ci gaba da yi. Ba kana zaune ka zo Allahu akbar. Malam ya kawo ita wannan addu'ar, mun ji irin ta. Bismillahi wa billahi wallahu akbar. To akwai kuma wacce take in kawo kawai zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Sannan suka ce alhamdulillahi alladhi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan sai ka karanta wannan addu'a, ita ma ta wadatar. Na takwas, dole yake lokaci ya ko? Na takwas shine an yakarja yawmal khamis. Yana daga cikin adab na tafiya, idan dai har tafiyar kai ne kake da tsara ta, ba tsaro maka ita kai kace ka je rana kaza ba. To in dai har mutum shine zai zaɓi rana ke da zaɓi, to ya zaɓi ranar Alhamis. Kuma ranar Alhamis ɗin ya fita me awwalan nahar, farkon yini, ma'ana da safe. Li qauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah ka yi wa al'ummata albarka a cikin sammakonta. Shi yasa ba wai tafiya ba, duk abin da zaka yi shi cikin sammako zaka ga albarkarsa. Duk abin da zaka yi shi da safe, ka fara yi da safe, insha Allah zaka ga albarkarsa. Yana daga cikin albarkar zaka ka samu sanyin zuciya, kai ba zai zafi ba. Shi yasa in kai mai karatu ne zaka yi nazari, ka yi bayan asuba. Idan alqur'ani ne za ka karanta, kana so ka dinga yin karatu, ka dinga sanya shi bayan sallar asuba. Bayan ka gama azkar ɗinka ka karanta alqur'ani. Haka idan hadda ce da kai, kai ƙoƙari ka dinga bibiyar ta bayan sallar asuba. Haka idan karatu ne na boko za ka yi, muddin kana da lokaci, ba ko aji za ku shiga ba, ka dinga duba shi lokacin bayan sallar asuba. Ana gane shi sannan kuma ana da fahimta, saboda sannan babu wata pressure, baka shigo cikin duniyar ba, ina nufin duniyar aiki. Da ka fito ko kace bismillah tawakkaltu ala Allah, to shikenan kuma an shiga fafatawa. Amma yayin da sallar asuba ta yi kafin ka fita, to duk zaka tarar mutum yana da kwakwalwarsa fresh, wannan nauyi bai hau kanta ba. To shi yasa ana samun albarka ta fahimta, sannan kuma abin ya zauna a cikin kwakwalwar saboda yana da gurbi a sannan. Amma a lokacin da sai da ta gama cunkushiya da abubuwa, to sai ka ga wani abu ma idan ka saka shi a gaba sai ka ji kanka yana ciwo, ba za ta iya ɗauka ba saboda abubuwa ya mata yawa sosai. Da ana so a dinga abubuwa da safe. Don haka idan za ka yi tafiya, inda za ka yi sammako, sai ka ga daga bayan sallar asuba ƙarfe 6, ba dan hanyoyi da waɗansu ba a musu da sassafe ba. Daga nan zuwa Abuja za ka je ka tar da kafin rana ta yi zafi sosai, ya fi daɗi. Amma ka ga mu mutanen mu sai suke wato laluban lokacin dare, saboda kamar babu motoci kuma ya fi daɗi da sauransu. To kuma kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba wai hani ne na gabaki ɗaya ba, amma dai kai mai tafiya a cikin dare ka san cewa kafi kowa tunkara hatsari, kuma haka ne. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci, ko kuma za mu zo kansa, ina jin ban karanta hadisin ba. To wannan kenan. Malaki cewa wali ma jaa anhu annahu kana yakhruju ila safarihi yawm al-khamis. Ko saboda hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita ranar Alhamis. Na tara shine an yukabbira ala kulli sharafin, yayi kabbara kan duk wani guri wanda yake mai tudu ne. Shine malai ya ce makanin ali li kauli Abi Hurairata, domin faɗin Abu Huraira Allah ya ƙara masa ya dake cewa inna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzan Allah, inni uridu an usafir, ni ina so na yi tafiya, fa ausini, saboda haka kai mun wasiya. Qal, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bi taqwallah, ka ji tsoron Allah, na hore ka da ka zama mai jin tsoron Allah, wa takbiri ala kulli sharaf, sannan ka zamanto mai yin kabbara akan dukkan wani guri wanda yake maɗaukaki, duk wani tudu. Ko da wannan gadar da gwamnoni suke ne, idan ka zo lokacin da zaka hau sai ka dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka zo sauka sai ka dinga subhanallah, subhanallah. Wasu malamai suka ce kamar ayyanawa ne lokacin da kake yin sama, to kana ce Allahu akbar, Allah shine mafi sama, ma'ana Allah shine mafi girma. Lokacin da kake yin ƙasa, kai ƙasa kake yi, to subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, saboda haka darajar Allah da girmarsa da kimarsa ba ta zubi a ƙasa. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ake faɗa. Za ka hau Gwauron Dutse, kana hawa ko da ƙafarka ne, sai ka dinga ce Allahu akbar. Kai da yawa daga cikin malamai suka ce ko kan benen ka za ka hau, sanda kake hawa matattakala ko yawa yaranka, kana hawa kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko ka faɗa ɗan daidai gwargwadon misali, ko ka dinga faɗa har zuwa ƙarshe, bai halatta. Lokacin da kake saukowa kake gangarowa da kan bene, sai ka dinga subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na'am? Eh, ba adadi. Sai har ka daidaita. Sai har ka daidaita. To haka kowane tudu ne, ko akan titi ne kana tafiya, wani gurin yayi ƙasa, wani gurin yayi sama. Sanda kake hawa sama ka dinga Allahu akbar. Sanda aka gangaro, lokacin da mai trailer yake kwalewa, haka ne ko? Sannan suke kwalewa su fitar da trailer free da gangaro, to a wannan lokacin sai ka ta subhanallah, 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 subhanallah. Wannan yana daga cikin ladabi na tafiya. An faɗa haka ne saboda a cikin halin tafiya ne zaka je ka tarar da kowane irin yanayi a hanya, tudu da kuma kai ƙasa. Amma nan ka ga ba dan gadoji da ake ba a yanzu, babu wani tudu, duk yawanci inda zaka tafi babu na ci wani sama da ƙasa. Na 10 wanda ko kansa za mu tsaya insha Allah shine idza kafa nasan, idan ya ji tsoron waɗansu mutane, kamar yadda yanzu idan za ka yi tafiya kana jin tsoron haɗuwa da kidnappers ko kuma irin 'yan Boko Haram ko 'yan fashi ko da waɗansu mutane masu ta'addanci, ko kuma a'a katsam kana cikin tafiyar sai ka hango wani cincirin da mutane wanda baka da yarda da su, ko da ba kidnappers ba ne, ba 'yan Boko Haram ba ne, amma dai baka samu amincewa da su ba, ko wani irin mutane ne. To sai ka ce Allahumma inna naj'aluka, wannan an kashi ne da siga ta mutane da an kai kaɗai ne, Allahumma inni aj'aluka, Allahumma inni naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, bi qawli rasuli alayhi salatu wassalam dalika. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa addu'ar da zaka kenan, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Ubangiji mu mun sanya ka ka zamanto a gaban su, wa na'udhu bika min shururihim, ya Ubangiji muna neman tsarinka daga sharrinsu. Nuhur kamar wato annahar, an gane ko, kamar wato ka sanya Ubangiji subhanahu wataala ya zamanto wato yana gaba, ya zama mai yi maka kariya kafin ka isa zuwa gare su. Ina fata an gane abin da ake nufi kenan. Wannan duk Adab ne na tafiya, idan mutum bai yi ba, ba za a ce ya saba wa Allah ba, sai dai ya bar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tana iya yiwuwa ya samu asara a sakamakon haka. Nan za mu dakata kamar yadda na faɗa, insha Allah sai sati mai zuwa sai mu tashi akan na 11. Abin da muka karanta daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Akwai tambaya? Da ke lokaci. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba na zai bi ba ni. Na'am. Na'am. Ya kasance? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana canza alwala duk sallah. Wannan a yanzu ba ni da magana kakkarfa akan ta cewa kowace sallah sai ya canza alwala. Amma dai na san canza alwala, sake alwala ko da alwalarka bata karye ba, yana daga cikin mustahabi, yana daga cikin ɗabi'arsa. Amma cewar kowace sai yayi, wannan ba ni da abin da aka yi, amma yana daga cikin ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana iya yiwuwa wata bai canza ɗin ba. Amma a ce gabaki ɗaya duk sallah sai da ya sake mata alwala, wannan lam aqifa la zalika, sai an na bincika, ka gane ko? Amma dai mustahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam sake alwala ko da kana da ita. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da salafu salih suke yi, saboda abin da yake kunshe da alwala na cewa duk gabar da ka wanke, ka gani ruwa na ƙarshe da ya zube, in kai alwala kai ka gama, ruwa na ƙarshe da ya zube ya tafi da zunubanka, musamman ƙananan zunubai gabaki ɗaya. To wannan yana sa su wato sukan samu kwaɗayi na sake alwala. Sannan kuma kaga wanda yake zamantowa da alwala, zaka tarar ko shedan ma yana nisantar sa, kasancewar mutum ne mai tsafta da sauransu. To ana son sakewa ƙwarai da gaske. Sannan ko zancen cewa ba a tayi da mutum idan yana bacci, idan lokacin sallah zai wuce ya halatta tashe shi. Na ji malamin da ya ba da fatawar haka, na ji yana faɗar haka, tana iya yiwuwa ya zama wani zil ne ya sa shi ya faɗa haka. Domin abin da zai tabbatar da cewa ya halatta tashi mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a kyakkyawa ga wanda ya tashi qiyamul laili, ko ya tashi iyalansa, har ma idan ba su tashi ba ya watsa musu ruwa. Ko kuma matar da ta tashi yin qiyamul laili ta tashi mijinta, har ma idan bai tashi ba ta watsa masa ruwa. Wannan yana nuna muhimmancin a tashi a qiyamul laili na ko sallar ta farilla. Saboda haka abin da na sani shine sallar farilla idan mutum ya kwanta bacci bai tashi ba, bai samu wani ya tashe shi ba, to shi san da ya tashi wannan lokacin shine lokacin sallarsa. Allah ba zai kama shi akan cewa ya bar lokacin sallah ba, muddin ba ɗabi'arsa ce ta koyaushe ba. Shine abin da na sani. Yawwa. Amma idan sallah ce ta farilla, kaga mutum yana bacci, kana da damar da zaka tashe shi, ni a na gurin wato yana halatta, saboda wancan hadisin da aka ce a tashi mutum ma akan qiyamul layli, ballantana ko farilla. To da kaga za a tashe shi a ce da shi lokacin sallah yayi. Yawwa. Amma idan shi ne a karan kansa bai samu wanda ya tashe shi ba, to shi din kuma Allah madaukakin sarki ya yafe masa, domin bacci yake, wanda yake yin bacci yana da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala, muddin ba ɗabi'arsa bace haka ya maida ita kowane lokaci ba sallah yake cikin jam'i ba. San da ya tashi in ya sallah, insha Allah wannan lokacin shine lokacin ta, ƙwarai da gaske. Na san fatawar da aka ba da yadda take, me kuke cewa trending ko a cikin abin nan, na san na ganta. Wannan wani lokacin mi haƙuri, ni ba wani hamshakin malami ba ne, ɗan ƙaramin ɗalibi ne, amma lokacin wato zilli yana sa malamai wani lokacin sai su faɗi wata maganar. Shi yasa za ka ga waɗansu lokuta tun da social media ne, nan da na kusa ya challenge ɗin malami kuma ya ƙoƙarin kare kansa ko ba zai karu ba. Yawwa, wani lokacin ƙarshe ya zo ya ce to ya yi kuskure akan kaza da kaza. Ina fata an gane. Yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
Zai iya kamar misali a duk abin da za ka yi wannan gobe misali, za ka iya dunkula ta dukkan wani abu da za ka yi.
Ban ji ba.
Wurin yin misali kamar gurin Allah hadal abu. Misali mutum zai iya dunkula ta dukkan wani abu da zai yi na gobe.
A to ita yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi idan ɗayan ku yayi nufin zai wani abu, kaga kenan wani abu ne wanda baƙo ne a gurinsa, bai san yadda yake ba, ya taso yake so yanzu ya kutsa kai cikinsa, za ka sai ya roƙi Allah istikara kansa, amma ba abin da ka saba yinsa ba. Ai abin da ka saba yinsa kake cikinsa, sai dai ka roƙi Allah dacewa. Ka gane ko? Sai dai ka roƙi Allah dacewa. Yanzu liman za ka ce da shi ga wani fili can da zai je sayar, kaga babu zancen ce sai masa ma istikara, sana'arsa ce kawai, sai dai ce ai Ubangiji Allah ka sa alkhairi a cikin sai da filin nan. Ka gani? Ba zan ce sai ya je istikara ba, amma a ce zai shiga sana'ar da ba yake ba, yanzu zai shiga sana'a ta dillanci na gidaje da fili hakan sauransu, abin ya tsaya masa a zuciya, sai je istikara, idan wannan sana'a za ta zama mana alkhairi ya.